الله على النبي الكريم وعلى آله حق المقدار العظيم.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, mun dawo kan karatun mu na Kashiful Ilbas na Maulana Shaykhul Islam. Kuma wanda muna cikin inda shi yake magana akan shaɗahatu na majazubai. Na'am.
نعم. وكان السري السقطي يقول: لا فرق بين قول العبد إن الله خلقني ورزقني وصورني وعلمني العلم والقرآن وجعلني مباركا، وبين أن يقول أنا ولي الله وأنا من العلماء العاملين ونحو ذلك.
Na'am. Na'am. Yake shine nan shi ya naƙalto zancen Sariyu Saƙaɗi, babban sufin nan, yana cewa babu bambanci tsakanin faɗin bawa ya ce alhamdulillah, Ubangiji ya halicce ni, Allah ya azurta ni, Allah ya suranta ni cikin siffa mai kyau, Allah ya sanar da ni ilimi, ya sanar da ni alƙur'ani, Allah ya sanya min albarka. To babu bambanci da faɗin wannan da kuma bawa ya ce ni waliyin Allah ne, alhamdulillahi, Allah ya sanya ni cikin malamai wanda suke aiki da iliminsu, wani habu zalika da makamancin wannan. To ai Allah ya halicce ka, Allah ya ma arziki, shi arzikin nawa ya ba na Allah ba ne? Abinda Ubangiji ya baka ɗin ba a hannun Allah ba ne? Ai baiwa ce ta Allah. Sai kuma ka ce alhamdulillah, Allah ya sa ni cikin waliyan Allah, Allah ya sa ni cikin ni masoyansa ne, Allah ya sa ni duk wanda ya zo na da ni zai zama mutumin kirki. To shi kuma wannan a hannun wa yake? Shi ma a hannun Allah yake. To saboda ka ai duk abu ɗaya ne. Yawwa, to da zaka ji mutane suna inkarin bayan Allah, ka gani yanzu kamar faɗin Shehu da yake cewa wajen bi fayafin fil ma'arif lam turam faqad qasara al aqdab an darki shawiya bi fadl, sai ya ce bi fadl ilahin nasi, da irin wannan wa inna hududi lil anami sa'adatun falan yashqa yawman marra'ani wa hadiya.
الله.
Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, jeji na a cikin ma'arafa ba za a iya riskan irinsa ba, za ka sami irinsa ba. Wani ya tashi sai yi inkari, to a ita ma'arafa duk ba a hannun Allah take ba? Idan Allah ba ka ce Allah ba ka, da wanda ya ce Allah ya mun arziki, Allah ba ni kaza, duk ba baiwa ce ta Allah ba?
نعم.
To duk abu ɗaya ne.
نعم.
Yawwa, inda abin yake da wata siga abin ya fita. Ka gani a nan su bayan Allah suna faɗin wannan ta siga ta tahaddusu da ni'imar Allah. Shi yasa za ka ji shau ko da ya kawo irin wani suka dace bi fadl ilahin nasi na al-qurshayriya.
فقال أبو العباس:
Sai Abul Abbas ya ce da shi,
أتغمز قدما ما مشى إلى معصية الله قط؟
ya ce kai, kafar da ba taɓa takawa zuwa ga saɓon Allah ba ita kake zunguri? Kafar da ba ta saɓon Allah ba ta zuwa ita kake zunguri? To kaga wannan ai kaga tahaddusin da nima Allah, kuma ya san Allah ya masa haka.
وكان
Da yawa shewa ai kaga yana ba mu, yana yawan faɗar wani abu ko sai haka da ce wannan tafin hannun na bai taɓa dukan wani ba. Ya dai haka ya kai duka ya doki wani bai taɓa yi ba. To kaga wannan tahaddusin da ni'imar Allah, kuma mai faɗan hakan ya san Allah ya masa.
وكان الشيخ عبد القادر الجيلي يقول: قدمي هذا على رقبة كل ولي لله عز وجل،
Yake cewa Shehu Abdulkadir Jilani, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa diddige na wannan yana kan wuyayen kowane waliyi na Allah. Yani min ahli asrihi, na'am, mutanen zamaninsa.
يعني من أهل عصره. وكان أبو القاسم الجنيدي يقول: لا يكمل أحد في مقام الشكر لله حتى يرى نفسه أنه ليس بأهل أن تناله رحمة الله عز وجل،
Yake cewa mutum ba zai kai muƙamin godiya ga Allah ba har sai ya dinga ganin kansa cewa shi bai cancanci rahamar Allah ta same shi ba, rahamar Allah ta same shi ba, kuma sai ga rahamar Allah ta zo ta same shi. To annan ne mutum zai kai muƙamin godiya, yana ganin rahamar bai cancanta ta same shi ba, kuma sai rahamar ta zo ta same shi.
وإنما رحمة الله تعالى له من باب المنة والفضل، وإنما رحمة الله تعالى له من باب المنة والفضل.
Da dai rahama Allah gare shi ai ta babi ne na ni'ima da kuma fadala.
وكان الشيخ أبو عبد الله القرشي يقول:
Shehu Abu Abdullahi Qurashi ya kuli yana cewa
صحبت 600 شيخ ثم وزنت بهم فرجحتهم.
Ya ce na abuci wato malamai malamai wajen 600. Ya ce sannan sai na auna kaina da su, kuma sai na ga dinarin jaye su. Wanda bai sani ba sai ya ce kaji mutanen nan da cika baki, ba haka ba ne kuwa. Yawwa, yana tahaddusi ne da ni'imar Allah, Allah ya masa haka din.
وكان أبو العباس المرسي يقول:
Shehu Abul Abbas Marsi shi kuma ya kasance yana cewa:
والله ما سارت الأبدال من كاف إلى كاف إلا ليصادفوا رجلا مثلي.
Yana cewa wallahi abdalu ba su yi tafiya daga ƙafi zuwa ƙafi ba sai don su zama sun dace da mutum irina wanda
يربيهم ويرقيهم إلى مقامات الرجال.
zai yi tarbiyyar su ya dinga tarakin su zuwa muqamatu na rijalu. Yawa, to kaga ike faɗan haka shine can kaga faɗin Shehu. Na'am, muje.
نعم. وكان شيخ
Shine Abdullahi bin Mas'ud, kaga a cikin Bukhari yana cewa yake cewa ma unzilat ayatun fi kitabillahi aw suratin illa ana alamu biha.
وكان يقول. نعم.
Yace wallahi babu wata aya ko wata sura da ta sauka a cikin Alqur'ani face ni na fi kowa sanin yadda sanda ta sauka da inda ta sauka. Wannan suka ce abu ne na tafahuri, ba haka ba ne. Har yake cewa walau a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillahi tablughu iblu la rakibtu ilayhi. Yake cewa wallahi da na san wani wanda ya fi ni sanin littafin Allah, ya fi ni sanin Alkur'ani, wanda ake ɗaukan kaya kaya a dinga zuwa ana ziyartarsa, ya ce to wallahi da na je gurinsa. Yace to ban gani ba ne, ban ga wanda ya fi ni sani ba ne, shi yasa ba zan je ba. To irin sa ne irin abin da bayan Allah nan suke faɗa shi ma. Yawwa, Allah ya masa haka ɗin, yake faɗan haka don godiya da Allah. Na'am. Amma shi ne faɗin shi malamu shi isa fa ma kada ufi shirki wal garu farfadan illa makatan illa lishan mushara'i. Yawwa, gabaki ɗaya ba ga irinsa ba ne a wannan lokacin, a wannan zamanin. Yawwa, wajen tabbatuwa akan diddige na fahimtar sha'anin Allah da kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na wanda bai sani ba sai ta zage-zage, ita gagga bayan Allah manganu, kuma gashi abin ya tabbata a cikin salafu ma ashe. Ga Ibnu Mas'ud kaga shi ma ya faɗa haka irin wannan.
وكان يقول: والله لو احتجب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعة واحدة ما أدبت نفسي من جملة المسلمين.
Yake cewa shi Abul Abbas al-Mursi yake cewa wallahi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai buya gare ni ko da sa'a ɗaya ne, da ban lissafa kaina daga cikin musulmai ba.
وكان يقول كثيرا:
Da yawa ma yana cewa:
والله لو علم أهل العراق والمغرب والشام ومصر ما تحت هذه الشعيرات، ويشير إلى لحيته، من العلوم والأسرار لأتوها ولو سعيا على الوجوه.
Yana cewa wallahi da a ce mutanen Iraki da mutanen Magarib da mutanen Sham da mutanen Masar za su san abin da yake ƙarƙashin wannan ɗan gashin, sai ya nuni zuwa gemunsa, na ilimai da asararu, ya ce wallahi da akan fuskarsa za su dinga janyowa suna zuwa. To kaga yana faɗan a tahaddusu bi ni'matillahi shukurun wa tarkuha kufurun. Yawa, yana faɗa abin da Allah ya yi masa na baiwa, irin yadda Sayyidina Ali kaga zai dinga kewaye zaga cikin Kufa yana faɗa innahu la ahad nabilu ummi ilayya Allah yuhibbuni illa mu'minun wala bughuduni illa munafiqun. Alƙawarin annabi ne a kaina, ba mai sona sai mumini, duk mai sona mumini ne, duk mai ƙina kuma kafiri ne. Wani zai iya cewa to su taya suka san haka? Shi kuma sai na al'ai shugaba ne ya gaya masa yi to akwai abin da ake saninsa ta hanyar tauƙifiyun, wani abin sai ta hanyar sharu ake saninsa, wani abin kuma ai ta ilhama Allah yake kimsa mutum, waliyin Allah ne Allah ya kimsa masa, irin yadda azzairu akhahu Na cikin hadisin Musulmi ko ya san cewa shi mahabubin layi ne, aka aiko masa mala'ika ma ya gaya masa shi mahabubin layi ne. Irin wanda hadisul kiflai ne, wanda tun a nan duniya aka san cewa dan aljanna ne. Duk da irin su wannan da yawa, akwai abin ma ta tajriba ake fahimtar sa. Wani abin tajriba ne, in mutum ya kaza ya kaza, an san ga abin da zai tabbata gare shi. Idan mutum ya kaza ya kaza, an san ga abin da ya tabbata gare shi ko. Na'am, alhamdulillah. المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قرأنا بوسيلة قرأ شو كرامة.
Idan mutum ya ɗauki raka'a 13 nan da'iman ba komai.
Yayi mana mutum ɗauka daga sosai kuwa, yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wani zubin za ga ita wani zubin da yawa, kamar yadda an tambayi sai da Aisha game da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa shi aikin shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana ahabbul amali ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma yaduma alaihi sahibuhu. Aikin da Annabi ya fi so, wanda Allah kuma ya fi so, shine aikin da mutum zai dawwama kullun ya yi shi, kullun ya yi shi. Saboda haka yin haka yana da kyau. To kuma wani zubin sai ga shari'a ta yi ta buɗa, saboda wani ya ɗauki 13 ba zai iya yi ba. To sai ya tabbata manzo Allah ya yi raka'a 7, ya yi raka'a 9, duk wannan ya tabbata an yi. To kaga in kaga 13 zai ma abin nan, zaka iya yin ka ɗauko kanka ko raka'a 7 kullun kai, ko raka'a 9. In kuma yau zaka yi 13, wata ran kai 17, wata ran kuma za ga wani yanayi ya zo na jiki wanda ga kamar 13 ba zai iya yiwuwa ba, to sai kai uku ma, tunda duk ya tabbata ya zo. Yawa, to alhamdulillah, Allah sa mu dace. Abin da ya kowa a cikin yi din a kudurce koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ita sallar dare. Sallar dare tana da muhimmanci da gaske, musamman shi wuturin nan. Yawa, wanda kuma ba mu gama magana a kansa ba, insha Allah karatunmu na gaba za a dora insha Allah. Na'am. Ya addu'a. Fatiha da salatul fati. Kiyaye mu, biya mana bukatunmu, Allah ƙara shi karama, kuma Allah ya ba mu zama lafiya, ije mana dukkan bala'in da suke damu mu, Allah cika mana burukan mu. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah rabbil alamin.